Zaɓo Ali. Fadimatu ta haifi Zainabu, ita ma ta haifi Ummu Kulthumin, ta haifi Hassan, ta haifi Husainu, ta haifi Musinu ko ta barinsa, amma ita ma a 'ya'yan biyu aka ɗauka. Saboda ka gane zaɓi. Aka ɗauko Alhassan, aka ɗauko Alhusainu, aka ce to ga Alhusainu, ga Alhassan. Rago 'yan uwansu ba sa ciki. Suka ba su nawa? Suka zama su nawa? Har manzan Allah nawa? To wannan duk duniya bayan da ya kai girmansu. Duk duniya bayan da ya kai girman waɗannan. Allah kaka tashe ni da kowa, ka tashe ni da iya waɗannan. Duk inda suke ka tashe ni a inda suke. In ga Annabi, in ga Ali, in ga Fadima, in ga Hassan, in ga Husaini, duk inda ba sa nan Allah kaka kai ni gun. To kun ji hadisi a kansu. Kaka ɗauka haka kawai suka sami wannan matsayi. Ba haka kawai suka samu ba. Ba haka kawai suka samu ba. Duk wanda ya ɗau takobi a musulunci, ba wanda ya musulunci abin da Ali ya masa. Manzan Allah ya ce la saifa illa zulfiqari wala fatan, cewa babu ma wata takobi a musulunci kaf in ji Annabi sai takobin Ali. Ba wani matashi in ba Ali ba. Ba wanda ya so ma kashe kafiri ya tafi lahira a musulunci sai Ali. Ba wanda duk maƙiyin Annabi yake ƙinsa irin Ali. Ba wanda ya sha wahala a musulunci irin Ali. Ba wanda ya fanci Annabi da ransa a musulunci irin Ali. Ya ce kwanta a shimfiɗa ta ga su kashe da za su kai, kwanta a maimako na, ni na tafi. Aka bar shi a inda sunan wannan gun mutuwa ne. Aka zo ba a samu Annabi ba, aka same shi, amma Allah ya tseratar da shi. Ba wanda ya taɓa wa Annabi haka sai Ali. Aka kwantar da shi a gunda wannan gun duk wanda ya kwanta kawai sunansa gawa. Ali yadda ya kwanta a gun ko raki bai wa Annabi ba. Ya ce kwanta a gun kuma ya kwanta. Ba haka kawai Allah ya sa shi a cikin waɗannan ɗin ba. Wannan da ka ji Annabi ya faɗo su ba haka kawai ba ne. Ran Litinin aka turo manza Allah, Ali ya ce ran Talata ni kuma na ba da gaskiya. Shekara ta 7 ina sallah da Annabi, ba wanda ya musulunta daga ni sai Annabi sai Khadija. Duk yaƙin da ya gagari sahabbai Ali ne yake zuwa ya fasa wannan rundunar, ya tarwatsa ta, ya ba da hanya a ciki, kowa sai ya ce la ilaha illallah. To kuma ka duba irin musibar da ya shiga a bayan manzo Allah. Sai da aka zo aka yi masa yankan rago, ya samu shahada, yana sallah aka yanka shi. Wanda manzo Allah ya ce mafi wato shakawan mutane mutum biyu ne, a shikan nasi rajulani, mutum biyu ne suka fi kowa shakawa. Wanda ya kashe naqatu salihin shine Qudaru dan Sadifu. Bayan shi sai daribu unqika ya Ali, wanda zai kashe Ali. Annabi ya ce a duk duniya ba matsiyata biyu kamar waɗannan biyu, da mai kashe taguwa Annabi Salihu da wanda ya kashe Sayyidina Ali. Au da ya kashe zinariya. Ya sha wahala Sayyidina Ali, shi yasa ya samu wannan. To ɗauke shi ɗauko kawo matar tasa, wanda manzo Allah ya ce Fatimatu bid'atun minni, tsokanyar jikina ce, naman jikina ne. Wa Annabi ya taba cewa naman jikinsa ne? Ita kaɗai ce yarsa, amma rugo ya ce musu bid'atun. To Fatima ko ya ce bid'atun minni, yuzini ma azaha, duk abin da ya cuce ta ya cuce ni. Yuribuni ma raba, duk abin da ya kokwantar da ita ya kokwantar da ni. Duk abin da ta yadda na yadda, duk fushin da ta yi fushi na ne. To me ya same ta ita ma? Je ga Zahabi me yake cewa. Tana cewa ma za a man shan maturbata Ahmadin, Allah ya shimma da zamani gawaliya, subbat alayya masa'ibul law annaha subbat alal ayyami udna layaliya. Ta ce bala'in da ya same ta a bayan manzo Allah, in rana bala'in ya samu sai ta mai da ranar dare. Halin da ta samu kanta a ciki, ta ce musibar wallahi in wuni ta samu sai wunin ya zama dare.
Shi yasa ba haka kawai ta samu wannan matsayin ba. Ba haka kawai ba ce. Ba haka kawai ta shiga cikin inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijza ahlal bait wa yudahhirakum. Ba haka kawai ba ne. Ba haka kawai ba ne. Ba abin da ba a yi mata ba. Tunda ana ganin ciwon ajalin da ya same ta ma ya biyo bayan kyauran da aka bugi cikinta da shi ne, tana da ciki ta dinga zubi da jini daga wannan barin da ta yi na muhsinu, aka ce daga nan ciwon ajalin ya kama ta. Annabi yana ciwon ajali tana kuka, na cewa kukan me zaki? Ke ce farkon wadda zaki so mu haɗuwa da ni rana a cikin a kushewa ta. Duk abin da aka mata tana koma duk ta gaya manzo Allah, daman kuma ya sani. To ta sha wahala. To dan Allah ya mata sakamako sai ya ce ba zai ba da wata shiriya ko wata fitila.